Ya Allah, muna roƙonka Allah, dan kana Allah, Allah, dan kana Allah, Allah ka ɗauke mana bala'in nan, Allah ka ɗauke mana bala'in nan, Allah ka ɗauke mana tashin hankalin nan. Ya ku yan uwa musulmi, saƙuna na musamman zuwa ga wasu mutane, ba ga gwamnati ba, ga mutane waɗanda 'yan ƙasar mu na. Zan labarta muku irin yadda Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu ya zo makabarta, ko Umar, ya ce, "Ya ku mutanen makabarta, ku ba ni labarin lahira, ni ko in ba ku labarin duniya." Ya ku ƴan uwanmu, danginmu waɗanda Allah ya girmama ku kuna waje, ba ku san halin da muke ciki, amma za mu labarta muku baƙin ciki da bala'i da tashin hankalin da muke ciki. Ta bakin Turawa, you shall take note. Mu mun haɗi, mu dai aikin mu haɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariya ku ta zama kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Ya ku ƴan uwa musulmi, a halin da muke ciki, dangin mu, zan faɗi sunaye. Ina shaida muku cewa an wace Tsamaye, jama'a, an wace ta ko ba a wace ta ba? An wace Ɗan Tudu, an wace Rajinge, wani rabi na unguwar Lalle an wace shi. Uwa uba garin Yan Bulutu, kun san kashi uku na ko? To rabin garuruwan guda biyu gaba ɗaya duk an wace su. Jiya ma ba a yi ɗauki ba, ana dibin sun bari tsakanin ku da Allah, ba su koma Yan Bulutu ba, ba su garin malamai ba, sun kashe sun ɗauka. Babban bakin cikin muna dukiya ne aka ɗauka banda ɗan adam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dibi Ka'aba, ya ce, "Ke ce wuri mafi girma da daraja a bayan ƙasa." Ya ce, "Wa ma'a zalika, duk da haka wallahi ran mutum musulmi guda ya fi ki daraja a wajen Allah." Cikin mutanen da aka kashe, kuna ganin babu bawan Allah na gari? Akwai waɗanda har cikin masallaci a Tsamaye aka zo aka kashe su cikin masallaci su huɗu. Me sun kai? Mutane sun kai? Ya ku yan uwa musulmi, shin dangin waɗanda an waje, kuna sane da cewa dangin mu na wanga yanki da ni faɗa, wasu sun hijira, wasu na Laɓau, wasu na Ahmad na cikin Nijar, wasu na Sangeyawa? Kuma wallahi ba wai don akwai mace, don akwai abinci can ba, a saboda gulbi da ya gitta ya sun tafi can sai a samu sauƙi. Wallahi muna cikin musiba, muna cikin matsala, muna cikin tashin hankali. Rabi masu iya tahowa ƙasa suna Sabon Birni. Yanzu in kai ratsa cikin garuruwan da ka shiga cikin garin Sabon Birni, mata da maza wasu duk suna nan zazzaune. Wani ya isko ni ya ce, "Malam, ku yi wa'azi, zina fa ta yawa cikin garin Sabon Birni saboda matsalar ɗan gudun hijira." Sai dai mai shiru. Ni ce, "Ba ku san halan in bala'i da talauci yayi yawa ba musiba shi ka kawowa?" Ya ce ya sani. Ni ce, cikin su wanda kaga tana zina akwai mai ɗa bakwai, an halbe mata miji. Jama'a, haka na ko ba haka ba? Akwai mai ɗa takwas, mijin ta tun da ta yi Enugu har yanzu bai dawo ba. Shi in bata bada abin da take da shi ba mafi tsada, wani zai bata abinci? Tun da ja'iri ne, maƙiyin Allah ne. Wucewa da kai haƙuri. Shi kuma wani yazo ya ce, "In don Allah malam kai wa'azi, musibar da ta yawa gabana cikin tashar motoci suna roƙon inda za a sa su, kuma ta ce kullum da ya zo ya kaza da ita." Shi da agaji da ce da haka sai kauce ki ce wallahi bala'i da. Jama'a, ɗan uwanmu da an waje, muna sanar da ku wannan. Jama'a, wannan tashin hankali na ko ba tashin hankali ba? Wannan bala'i na ko ba bala'i ba? Nan cikin masallaci akwai wani ɗan mako wani ba sai na kama suna ba, ku ƴan agaji ku kuma kawo shi akan wata munasaba, wata matsala da take dace, wallahi ko da ba shi na komawa ko ba ku a shaida nan gurin ga ya ce wallahi yana iya komawa daba saboda bala'i yayi bala'i. Ya ku ƴan uwa musulmi, wasu danginmu sun yi Enugu, wasu danginmu sun yi Fatakwal, wasu danginmu suna Sangerawa, wasu na Laɓau, wasu na cikin garin Sabon Birni, wasu ma da sun kusa da gonakinsu da yaran sun ce da su da wanga yanki sai lahira. Jiya kowa ya ga motocin da an ka ɗauka suna ta tafiya, matasa da lattizai. Wani bai dawo ba. Danginmu, muna shaida muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai gari da saman shi suka kwana. Tsakanin ku da Allah ba gaskiya ba ne? Ni yanzu sauran ban zan fitowa gare ne. Bala'i mutuna ne a kashe mu, a kashe dukiyar mu, shi ya fi damun mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko na zura magana da wanda ya ce zaman shi ya sha kwana. Zaman kwana saman shigowa tsakanin da Allah musiba na kada musiba ba. Kuma an zaɓi ka ji ƙara yake ka faɗo ka kare. Kuma cikin waɗanda na faɗi in na ya kare a hannu ne. Ya ku yan uwa musulmi, Mata an kai ga wani yanki na wajen Tara da garin Idi ga gida, sai ka isko mace 100 cikin dare nan na kuma suka zo kuwa su ɗiba. Ya Allah ka isan muna, Allah ka saka muna. Wannan musiba ta yi yawa kuma ta dame mu. Wa ma zalika, babban bala'in da yake damu mu, babban tashin hankalin da yake damu mu, kun ga dai ga kwana da aka yi saman shigifa, kun ga ga mata yadda suka haɗewa wuri guda. Wallahi bincike ya nuna ku ta yi asibitin ƙashi mahi rinjayen duk gurmun da kun ka gani wanda an ka kare ko an ka tasgaɗe namu da record yana nan. Mun da kowa karari saboda ƙarar bindiga da harbin da aka yi da zaburar da suka yi, wani ya faɗa rijiya, wani a harbin shi, wani a kare shi, wani bule ya shiga ɗagu ne ya koma gurmu. Ku binciki wanda abu da nake ba labari, babu ƙarya ciki kuma babu son rai ciki. Jama'a, wannan ya kamata duniya ta san halin da muke ciki ko bai kamata ba? Ya ku yan uwa musulmi, wanda reference da nika ba ku, a binciki asibitin kashi. Ya ku yan uwa musulmi, mun fi kowa yawan mamata wurin wadda matsala a Sokoto, a abin nan gaba ɗaya arewa ta yamma, arewa ta yamma gaba ɗaya babu kamar Sokoto. A Sokoto babu kamar Sokoto ta gabas, a Sokoto ta gabas babu kamar Sabon Birni. A adadin mamatan mu wanda aka kashewa sun yi kowa yawa. Shi ma yana da reference dan kana ya ce ka ji malam, in kana son ka gane record ɗin da adda kwai, sati 3 da suka gabata da so party ciyama ya yi sati 3 ko bai ba, radda an ka taho, jigon mu ya taho a Sabon Birni, ya taho da abinci, abin da ya kawo tirela shidda, uku Isa, uku Sabon Birni. Shin kun san bayan ma gudun hijira an ka ci ababa, an ka ce an ce a ba waɗanda za a rage ma raɗaɗi da baƙin cikin da abin da ya kashe musu dangi? Kun san suna an ka ba ko? To Isa mutum 38 an gare su. Ba a yi aune ba ko da an ka ƙide ya Sabon Birni, abin da an gare ne wanda aka kashe da August zuwa wannan lokaci da ya taho mutum 91. Sai da ma an ka rabe, sai da an ka rabe abincin da kuɗin an ka gane akwai mutum huɗu. To baya gare su da ran nan zakuwa yanzu adadin abin da an gare ni kusan mutum 30 an ka kashe. Ba wannan bala'i ne ko ba bala'i ba? Tashin hankali na ko ba tashin hankali ba? Mutanen mu waɗanda an waje, kusan halin da muke ciki, wanda wa'azi zuwa gare ku yake. Ya ku yan uwa musulmi, a adadin waɗanda adda hannunsu akwai masu wata 6, akwai masu wata 3, akwai masu wata 2, akwai masu sati 2. Yanzu adadi ya halba kusan daga 200 zuwa 300 waɗanda aka hannunsu. Jama'a, ni ne mun kai mun yadda ana yi wasu wurare, amma ana yi kamar yadda aka yi muna? Ubangiji Allah ka isan muna, Allah ya saka muna, Allah ya saka muna. A halin da muke ciki yanzu ta addabe mu, dangin mu muka haɗa ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na cikin garin ga shina gudun hijira, wallahi abin da zai ci bai da. Irin abin da bature ke cewa 001, irin yadda sahabbai sun kai rayuwa a wancan lokaci, mutum da safe bai ci ba, da rana bai ci ba, sai da daddare ya samu horo ci. Jama'a, hakan na kuma haka ba? Yawon da suka suna cikin matsala. Ya kai yan uwa musulmi na wanga lungu na Isa da Sabon Birni, muna kira da garkuwar Sokoto, ba muna kira don siyasa ba ne. Ka taimaki mutane, wasu wallahi suna cikin yanayi, abin da ba su ci ya gagare su. Muna kira ga ajiya, ajiyar Isa kuma ajiyar Sokoto, ka dibi mutane, duk da yake mun san hatta da mutanen da aka kakkarewa an ce shi ka ɗaukar nauyi yana biya. To amma wallahi mutane na cikin yanayi. Sardauna, a hiddo dukiya a taimaki dangi. Sardauna Gobir, muna kira da kai, yanayin mu da lungun muna cikin matsala, ka taimake mu, ko ku yi magana ko ku ba da abinci. Mutane na cikin yanayi, jama'a na cikin yanayi ko ba a ciki? Yariman Gobir, muna kiran ka don Allah ka juyo ƙasar ku. Labarin abin da dangin kana da ƴan uwanka suke ciki, ko kuma dangin ku da ƴan uwanku suke ciki, shi na mun ka ba ku. Ku ji tsoron Allah, ku taimaki ƙasar ga tamu. Sarkin Rafi, kana yi ba ka ƙara. Muna sanar da ku yanayin ƙasar da duniya take ciki. Wani cikin ku ya shekara guda bai taɓa zakkuwa ba, kaga bai san halin da ake ciki ba. To mun sanar da kai, mun sanar da ku kusan halin da ake ciki. Maji daɗin Gobir, sarkin Hausawa, duk da yake kana yi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa, irin abin da ka sani ka yi bara, to na bana ma ya karu. Jama'a, bai karu ba? Shekara 2 suka gabata, lokacin da ya ba da musibar ba ta kai irin ta halin da muke ciki yanzu ba. Wallahi muna buƙatar taimako. Bello Shu'aibu, Bello Shu'aibu, ka karkato ka dibo ƙasar ku, ɗan gidan Shu'aibu Idris ko ɗan Shu'aibu baya da rai. Ku tuna da ƙasar mu, ku tuna da yanayin da muke ciki, wanda sako na zuwa gare ku.
Kanal na Allah, ko ba ka da kuɗi, akwai connection wanda za ku magana lalurar ga Allah ya rage mu da ita. Mu mun sauke nauyin mu. Ba muna magana da waɗanda Allah ya mu da waɗanda annan niya. Akwai Lamido yana ci, ko ba sanata ba ne? Eh, akwai ababe waɗanda ƙasar mu ka nema. Kuwa Allah, ku yi ma Allah ku taimake mu. Ku diba yadda matsala wadda ta dakatar da yanzu. Na ga wani wanda na tabbatar da wallahi inda haye ga lahiya lau take da yanzu yana unguwar suna da yawa ko? Eh, ku sani kwalbatai na wata dakatar da lurar waɗanda duk da faɗi sako na zuwa gare ku kwalbatai na. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu mahita, Allah ka ba mu mahita, Allah ka ba mu mahita. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma innaka antas sami'ud du'a wa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ajib du'ana min ghairi radd, Allahumma ajib du'ana min ghairi radd. Ya sami'us sa'ilin, ya sami'us sa'ilin, ya man la yattakizu sahibatan wala walada, ya malukul jababira wal qayasira والدقة. اللهم اجعلنا هادين المهتدين غير الضالين المضلين. اللهم يا حنان يا منان، يا ذي العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا مغني، يا مولى، يا كافي، يا شافي، يا متعالي، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنك أنت السميع الدعاء، اللهم أجب دعاءنا من غير رد. اللهم أنزل على سابن برني ومن حولها، اللهم أنزل على سابن برني وبلادها الرحمة والسكينة والطمأنينة والأمن والعافية. اللهم عليك بإرهابيون ومن معهم، أعوانهم وأنصارهم. اللهم إنك أنت تعلم متقلبهم ومثواهم. اللهم دمرهم تدميرا، وزلزل أقدامهم، وإدمس بصرهم، وأنزلهم أبابيل البلاء بظلمهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم من كادنا وأرادنا وأراد قومنا بسوء، اللهم ردوه إليه، اللهم ردوه إليه، اللهم ردوه إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله يا رب العالمين.